Abubuwan da ya ta faruwa lokacin da bayyanan manzon Allah a wannan alam ɗin ya kusa, tun daga waƙi'an nan ta wato waƙi'an Ashabul Fili, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana a cikin Alƙur'ani: "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul." Wannan tana daga cikin ababen mamaki da ya fara bayyana a duniya lokacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da sarkin Habasha, Sarki Abraha, ya yi niyan yakan wannan ɗaki mai girma. A lokacin Allah ya halaka shi ikraman li Muhammadin, domin girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan wa ma ahallallahu subhanahu wa ta'ala bi ashabihi min al-uqubati wan nakal, da kuma abinda Allah ya saukar wa wato su waɗannan mutanen Ashabul Filin nan na azaba da fitina, saboda lokacin da suka yi yunkurin yakan ɗakin Allah wato tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abubuwan da ya bayyana wa alam a duniya lokacin zuwan manzon Allah, lokacin da aljanu suke wani abu da ake ce masa istirakus sam, ma'ana suna hawa duniyan sama suna kasa kunne domin jiyo labari. Wata rana sun zo sun hau da su hau, sai suka ga wannan hawan ba zai yi ba. Wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhba, wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam, faman yastami al-ana yajid lahu shihaban rasada, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suna cewa wato wa anna lamasna as-samaa, suka ce mun leƙa duniyan sama da mu je sauraro labari. Wannan a daren aiwan Annabi Muhammadu kenan fa. Suka ce fa wajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhuba, muka samu Allah ya cika sararin samaniya harsan shadidan, gadi an zuba security masu tsanani, wa shuhuban, ga taurari masu haske. Sa'annan wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i, da mun kasance muna zuwa mu je mu zauna mu sauraro abinda ake faɗa, mu zo mu ƙara karerakin mu akai. Amma faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasadan, duk wanda ya je leko wannan labarin nan, wallahi kana zuwa da ka samu tauraruwa tana nan tana jiran ka da ta jefar da kai. To kaga wannan duk na daga cikin bisharatu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabayyana wato wahalittu shi lokacin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Imam al-Busairi yana faɗa mana: abana mauliduhu an ɗibi unsirihi ya tiba mubtada'in minhu wa muktatami, يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد انزروا بهلول البؤس والنقم، وبات إيوان كسرى وهو منصدئ كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم، والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه، والنهر ساهي العين من صدم، وساء ساوة أن غاضت بحيرتها ورد واردها بالجيز نزمي، كأن بالماء ما بالنار من ذرم، كأن بالماء ما بالنار من بلل حزنا، وبالماء ما بالنار من ثرم. Yana faɗa mana abubuwa da suka faru lokacin aihuwan manzon Allah, lokacin da wato katangan Kisra ya ruguje, wutan da ake bauta masa ya tsaya ya mutu, ruwan da ake bauta shi ma ya kafe, wal jinnu tahtifu wal anwaru safi'atun wal haqqu yadhharu min ma'anan wa min kalami, ammu wa tammu fa ilanul bashairi lam tusma wa barikatul anzari lam tushami. To shine abin da suka gani na taurari kenan a sararin samaniya yana faɗowa yana kada aljanu. Wa ba'da ma ayanu fil ufqi min shuhabin munqaddatun waqfa ma fil ardi min sanami, hatta ghada an tariqil wahyi munhadimun min ash-shayatin yaqfu isra munhadim.